To masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin labarinmu kashi na biyu wanda yake bada tatsuniya akan labarin Baba Tela da kuma 'yan mata guda uku. Ta gefe guda kuma Maryam, wadda rigarta take da alamar ruwa a jikinta, ta fara mafarki mai ɗauke da saƙonni a cikinsa. A mafarkin tana ganinta tana shawagi a cikin ruwa, kuma tana ganinta tamkar ita ce take sarrafa gabaki ɗaya tafkin da yake gabanta. Sai wani abu yake gaya mata cewa, "Ki saurari zuciyarki Maryam." Wata murya mai nutsuwa ta faɗa daga cikin mafarkin, "Kada ki bari ko kaɗan ruwa ya shanye ki, ki zama ruwan da yake motsa duniya." Maryam sai ta sauri ta farka daga cikin baccin da take yi, amma sai tana nishi tamkar wadda ta fito ne daga cikin ruwa. Maryam ta fara gane cewa rigar tana da matuƙar rinjaye a cikin jikinta ko zuciyarta ma. Sai dai amma tana jin tana ɓoyewa Zulaihat da kuma Jamila wani sirrin. Ta ɓangaren Zulaihat kuwa, Zulaihat ba ta ce komai ba, amma tunda ta sa rigarta mai alamar tauraro, tana samun karɓuwa zuwa idanun mutane. Ko a makaranta, malaman da ba sa kula ta, ba sa ganin cewa ita wata ce, amma yanzu sun dawo kula ta, suna martaba ta. Amma kuma tana jin kamar tana juyawa zuwa wani sabon hali, wadda ba ita ba ce, amma tana jin halin kamar yana canjawa. Har wata ran sai da ta tsaya a gaban madubi ta ce, "Ni ce tauraron da ya rage, ko kuma ni ce tauraron da zai zube ƙasa?" A cikin ranar kuwa Baba Tela ya ƙara yin wani turare na musamman. Ya kunna kendir, sannan kuma ya ɗau littafi yana rubuta wani sabon abu. Abin da kuwa Baba Tela yake faɗi a cikin wannan littafi da yake rubutawa shine, an buɗe ƙofar farko, kowacce tana isa ga ƙaddararta, amma ɗaya na iya zama haɗari fiye da kowa a cikinsu. Baba Tela ya gama rubutun zai rufe littafin kenan, sai ga yaron nan nashi Iro wanda yake taya shi aiki ya shigo yana ihu. Sai ya ce mai, "Baba Tela, wata magana ce a kasuwa. An ce akwai wani dodo wanda ya fara bayyana a ajin yara da ke bayan kasuwa." Baba Tela ya tsaya ya lumshe ido, sannan ya faɗi abu a hankali. "Asiri yana buɗewa, dajin duhu ba zai taɓa zama kamar yadda yake da ba." Shin wace riga ce, ko kuma a ce wani tauraro ko kuma ruwa ko zuma ne ya zama dodo a cikin rigunan da Baba Tela ya ba wannan 'yan mata? Kuma waye wannan daga cikinsu yake janyo hatsari? Washe gari kuwa, gari bai gama wayewa ba aka ji kururuwar mutane a cikin gari, ma'ana a cikin kasuwa. Wasu makiyaya sun ce sun ga wani dodo mai kama da mutum, amma yana da gashi kamar na zaki, kuma sun gan shi ne yayin da yake shawagi a cikin daji. A gefe guda kuwa ana jin alamun duk fitowar wannan dodo da wani cikakken bayani wanda ya bayyana a sama. Jamila kuwa ta ji wannan abun, ta san ba kowa ne ya janyo wannan abun ba, amma zuciyarta tana ce mata, mai zai hana ki ce rigarki ce take da alamar zuma, ƙudan zuma. Ƙudan zuma wata halitta ce da kan iya janyo sauran halittu, musamman halittu wanda suke jin ƙamshi su biyo. Sai ta nufi gidan Baba Tela da rana tsaka, ta keɓe kanta ga barin su Zulaihat da kuma Maryam kar su ganta. Tana zuwa kuwa sai ta iske Baba Tela, ta ce mai, "Baba Tela, me kake nufi da wannan rigar? Ka saka ni cikin wannan abun da ban gane ba." Baba Tela sai ya kalle ta da nutsuwa ya ce mata, "Kina cikin abu mai girma Jamila, amma zan faɗa miki cikin kuku uku ita ce kaɗai mai ikon da za ta iya tada dodo daga bacci. Kuma dodon ba mai ɓarna ba ne, sai dai in dai an kira shi da dodo mara kyau." Jamila ta lura kuma ta furta a hankali, "Na fara jin wani kira daga cikin wannan daji." A gefe guda kuma Maryam tana cikin yin darasi a makaranta, sai ta faɗi wani abu a kan teburinta da wani irin ruɗani, gabaki ɗaya ajin sai da ya firgita. An kai ta gida da gaggawa, amma tana motsa jiki tamkar wadda take yin mafarki, tana faɗan wasu kalmomi. Sai tana cewa, "Ruwa yana tasowa, ruwa zai ci gari, ruwa." Zulaihat kuwa tana cikin gida tana karatu. Sai wani ɗan haske ya fasa madubin da ke gabanta a jikin rigar da take rataye. Tana buɗe wannan abu sai ta ga wani tauraro guda ɗaya yana kawowa yana ɗaukewa tamkar ana walƙiya, yana kuma sauya launi. Tuni ta fuskanci cewa da akwai wani abu wanda yake kiranta zuwa daji. Da cikin dare kuwa.
Iro ya fito daga cikin gidan Baba Tela da niyyar ya je ya leƙa daji ya ga me yake faruwa. Amma baya taku kamar guda 14 sai ya ga wani abu yana motsi a cikin duhu. Wani guntu ne, amma yana da idanu masu ja tamkar wuta. To fa, tura ta fara aiki. Tela kuwa ya buɗe ƙofar da masu alamomi za su shigo. Amma kuma daga cikinsu wace ce zakiyar zuciya, wato zuciya mai dauriya da kuma jarumta? To mai sauraro, a daidai wannan lokaci kuwa Baba Tela ya zauna a ɗakinsa, sannan kuma yana kallon hoton wata tsohuwa mai kama da doki. Sannan ya ce, asirin yana ƙara ɓarewa, ko su uku za su tsira ne, ko kuma ɗaya daga cikin guda uku ce za ta kawo ƙarshen dajin duhu. Baba Tela yana zaune a cikin ɗakinsa inda yake kallon wannan hoton yake magana. Ta ɓangaren Maryam kuwa, tunda ta farka daga faɗuwar da ta yi a makaranta, komai ya canza a gare ta. Sai ta ringa jin wani abu a jikinta kamar ruwa mai sanyi mai nauyi, amma mai sauri tamkar a cikin mafarki. Ana kiranta da kuma wata kakkaifar murya, "Ke ce gadar ruwa, ke ce uwar dodo." Nan take kuwa sai ta farka da tsoro. Sai ta nemi kuwa Baba Tela da sassafe. Lokacin da kuwa ta isa ɗakinsa sai ta tarar Baba Tela yana ƙoƙarin lulluɓe wani tsohon zane a cikin akwati. Sai kuwa ta ce mai, "Baba Tela, me yasa nake yawaita mafarkin yin ruwa da kuma dodo? Sannan kuma me yasa na faɗi a makaranta ina faɗan kalmomin da ban san su ba, ban taɓa jin su ba?" Baba Tela ya tsira mata ido, bai ɓoye wannan zane da ya ba, sai ya buɗe mata shi. Ya buɗe wannan akwatin sai ya nuna mata. A cikin zanen kuwa da akwai wani tsoho mai duhu, sannan kuma da akwai wata mace tsohuwa wadda take tsaye a tsakiyar ruwa. Tana ɗauke da dodo a bayanta tamkar jikinsu ɗaya da dodon. To mai sauraro, saboda yanayin lokaci, a nan za mu dakata da wannan labarin namu wanda muke yin shi tsakanin Baba Tela da 'yan mata guda uku. Kada ka manta mai sauraro, ka danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma kai mana like, kai mana comment domin samun sharhi game da labaran da muke kawo maka a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Boys.